Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakarwa da kuma ilmantar da ku musamman dangane da halin da duniya take ciki akan wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar yadda muka saba, 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya ni kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba. Kamar kullum muna tare da shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice wato SVTV, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
To Malam Ɗahiru, barka da yau. Sannan masu kallon mu muna yi maku barka da dare.
Duk da ke yau ka shigo da takunkumi, baka isko mu da shi ba.
To ai shine nake to ko an canza wani tsari ne.
To ka dai san dai bisa ga yanayin da ake ciki, za mu ma yi amfani da wannan dama mu faɗa masu kallon mu cewa wannan shirin dai tun sadda wannan annoba ta bulla a Najeriya, kullum muke kawo masu kallon mu bayanai dangane da halin da ake ciki. Amma dai yanzu za mu sassabta shirin mu dawo da shi ranakun Litinin da Alhamis. Saboda ga dukkan alamu idan ka duba alƙalin suna ƙara yin ƙasa. So za mu ɗan rage ne mu ɗan yi ƙasa tun da an samu sauƙi.
Kamar yadda muka janye mu, to mu ma mun janye takunkumin wannan.
takunkumin
Za ku janye shirin.
Watakila da kaɗan kaɗan zuwa wata rana sai mu haɗa ma masu kallon mu cewa to mun rufe wannan shirin, sai kuma sai a mai sai wani abu daban.
To ai da ku faɗa min, ni ban da labari, shine nace na kakabo takunkumi.
To ka san can baya
Karama ne yawa.
Sai ka ce kura.
Sai yanzu aka san da wannan sunan kamar kura.
Ai ina gaya ma Malam Abubakar, idan Allah ya gwada mana wucewa wannan annoba, ka ɗora ɗauka hotuna da shirarwar da muka gabatar lokacin da abu, za ka sha dariya ƙwarai da gaske, musamman wasu matakai da aka yi ɗauka na ba a haɗuwa, ba a gaisawa, ba a abi.
Za ka sha
To Allah ya ƙara ruwa mana asiri.
Amin, amin.
Ya ƙara ba mu lafiya.
Amin dan girman Alƙur'ani. Masu kallon mu, muna kuma tare da ɗan jarida kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa a wannan shirin.
Man Ɗahiru, barka dai. Masu kallon barkan mu da warhaka.
Masu kallon mu, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ga wata muhimmiyar sanarwa.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nan kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku musamman dangane da halin da duniya take ciki akan wannan cutar ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa dai a cikin wannan shirin, kun ga baƙina, kuma za mu soma gabatar muku da shirin ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Abubakar, bari in fara da kai kamar kullum.
Domin ka karanta wa masu kallon mu alƙaluma, musamman a yau ranar Laraba 3 ga watan 6 shekara ta 2020, wani hali duniya take ciki?
To, madalla Malam Ɗahiru, yau mun ɗauki alƙaluman nan ne da misalin ƙarfe 12 da kwata, wato da minti 15 kenan na rana. Kuma abin da alƙaluman ke nunawa shine kawo yanzu tun ɓullar wannan cuta, waɗanda suka kamu a faɗin duniya yawansu ya kai 6,479,495. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu yanzu adadinsu ya kai 383,000 da mutum 15. Sai kuma waɗanda suka warke 3,085,381. Sai in ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, yanzu waɗanda ke ɗauke da cutar yawansu ya kai 3,011,099. Sannan waɗanda ke cikin magagin ciwon kuma yanzu yawansu 54,495. Sai ƙasashen da ke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta, har yanzu dai America ita ce ta farko da mutum 1,881,346. Tsakanin jiya zuwa yau waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar ta America yawansu ya kai mutum 141. Sannan kuma mutum biyar suka rasa rayukansu tsakanin jiya zuwa yau a America, wanda ya kawo mace-macen America yanzu mutum 108,064. Sai waɗanda suka warke a America ɗin yanzu yawansu ya kai 646,260. To, ƙasa mai bi mata ita ce Brazil. A Brazil tsakanin jiya zuwa yau waɗanda suka kamu da cutar kuma yawansu ya kai 1,569, wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar tun farkon ɓullarta zuwa 558,237. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu a Brazil ɗin yanzu yawansu ya kai 31,309. Sai waɗanda suka warke mutum 253,570. Sai Rasha ita ce ta gaba. Ita ma Rashan tsakanin jiya zuwa yau mutum 8,536 suka ƙara kamuwa, suka zama sabbin kamu.
Sabbin kamu.
Eh, sai kuma mutum 178 suka rasa rayukansu. Wayanda suka kamu tun bullan cutan a Rashan yanzu yawansu ya kai 432,277. Sai kuma wayanda suka rasa rayukansu mutum 5,215. Sai waɗanda suka warke mutum 195,957. Sai Spaniya, wato Spain kenan. A can Spain yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 287,000 da mutum 12. Sannan mutum 27,127 suka rasa rayukansu. Kamar yadda Birtaniya suke yi ɗaukar alƙaluman nan na yau, su ma Spain da su Birtaniya duk ba su nuna, ba su ba da alƙaluman waɗanda suka warke ba.
To, musamman da ina ganin ita ƙasar Spaniya yau ce rana da farko da ta fara ɓoye alƙalumanta.
To a yau ce ta farko da suka To a Birtaniya, wadda ita ce ƙasa ta gaba, yanzu mutum 277,985 suka kamu da cutar tun ɓullarta. Sai kuma mutum 39,369 suka rasa rayukansu. Sai ƙasa ta gaba ita ce Italiya, wato Italy kenan. Yanzu haka mutum 233,515 ne suka kamu da cutar. Sannan mutum 33,530 suka rasa rayukansu, yayin da kuma mutum 160,092 suka warke. Sai India. Ita ma India sun fara ba da alƙalumma dai sosai sosai na waɗanda suke sabbin kamu da wannan cuta. Yanzu haka tsakanin jiya da yau zuwa yau mutane mutum 1,518 suka kamu sabbi a India, wanda ya kawo yawan waɗanda suka kamu da cutar tun ɓullanta zuwa 208,709. Sannan kuma mutum biyar suka rasa rayukansu tsakanin jiyan zuwa yau a India. Sai kuma shi kuma wannan shi ya kawo yawan waɗanda suka rasa rayukansu zuwa mutum 5,834.
Sannan waɗanda suka warke mutum 100,000 da kuma 419. Wato abin nan da ake cewa 419 da. To sai ƙasashen Germany da Peru da Turkey da Turkiya, na rasa na makale ne tsakanin Hausa da Turanci, da Iran da France da Chile.
Wato Turkiya.
Su kuma duk sun haura mutum 100,000. Ita ma Chile wannan shigowar ne na shigowar ta kenan na farko.
Shine karon farko.
Shine karan farko da ta ta samu adadin waɗanda suka kamu da cutar waɗanda suka zarta 100,000.
Da ta shiga. Sannan a halin yanzu sabbin kamu kuma tsakanin jiya zuwa yau a duniya baki ɗaya mutum 39,239.
a duniya baki Wato idan an ka tattara duk na ƙasashen duniya gaba ɗaya waɗanda Har da Najeriya.
Na ƙasashen duniya, har da Najeriya. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu shi ma tsakanin jiya zuwa yau yanzu mutum dubu ɗari 1,183.
1,000. Malam kaji, malam kaji na kai na magana da
Na saba
Ya dai gama, ya dai gama da Shawwal.
Na dai san ba su ta Shawwal ba.
Ko da yake kamun mu shigo na ga yana kirge kuɗi.
To wato cutar yanzu tana kamari ne a ƙasashe kamar su Rasha, inda tsakanin jiya zuwa yau kaga an sami ƙarin mutum 8,000 da wani abu. Pakistan su ma sun samu 4,000 da ƙari da ɗori. Bangladesh su ma sun sami tsakanin jiya kawai da zuwa yau.
Jiya da yau.
Su kuma mutum 2,000 da ɗori. Sai Sweden su ma mutum 2,000 da ɗori. To wayannan su ne kamar ƙasashen da ke kan gaba wajen kullum suna samun ƙarin mutanen da suke ƙara kamuwa da ita wannan cuta.
Kan gaba.
Allah ya kiyaye.
To Amin amin. To kamun mu shiga nahiyar mu ta Afirka, Malam Ibrahim, ka ji abin da alƙalumma suke a yau a faɗin duniyan nan.
Na'am. Na ga, na ji kuma na ga yadda alƙalumman suke a yau ɗin nan, inda kamar yadda muka fara matashiyar wannan shiri cewa saboda ita wannan cuta tana yin ƙasa, har ma ba ku saka takunkumi ba.
Ba
Wato kun yi irin abin nan na 'yan mata amarya.
Kuma mun bi maganan gwamna Matawalle ne tunda ya ce ai yanzu babu wannan
Babu coronavirus.
Lallai
Kuma shi ma ya dogara ne ga bayanan da su
irin bayanan da yake samu.
Hukuma.
kwamitin da aka kafa su abin nan
suke bashi.
Kwarai da gaske.
Suke bashi.
Ina ganin yanzu ai Kusan mun kusan shiga adadin sati 2 ba tare da an samu rahoton ɓallar ko da
Tunda yanzu haka ba mu sake jin wannan cuta. Sati kusan dan tun kafin sallah.
Kuma ma ai abin da ma za mu la'akari da shi shine irin abin da ke faruwa a ƙasar Amurka a halin yanzu, inda yau an shiga kwanaki na shida kenan
mutum guda ba.
Wajen shida kenan yau.
Na shida kenan.
Ake ta zanga-zanga a kowane birni na Amurka din. Kuma ka duba irin yawan biranen Amurka, a ce ƙasar ta ɗauki cincirindo.
Yanzu an ce sun shiga birane 40 ana wannan zanga-zanga.
Sun bi titi. To To yanzu kaga a ce maka an yi wannan cunkoson har an tashi an gama ko kuma ana kai, amma dai ita ƙasa ta Amurka alƙalummanta in ka duba Suna nan yadda suke.
suna nan yadda suke.
Suna nan yadda suke. Ƙarin mutum 140 ne aka samu daga jiya zuwa yau.
To kaga a ce wannan cincirindo da ake yi, tunda an ce ana ɗaukar wannan cutar ne ta hanyar cuɗuwa da
ma'amala,
Da mutane.
juna. To inda za a haɗe, don wani lokacin ma idan ka dubi irin zanga-zangar da ake, wasu ma da motoci ake taka su.
Kwarai da gaske.
Saboda yawan cunkoson mutane. In an tare mutum ɗan sanda misali da mota, ba inda zai bi domin ya ceci rayuwar shi, kada a ƙone mashi mota, zai yi reverse, sai ka ga yana ta takin mutane.
Sosai.
To wannan ya nuna mana cewa ita wannan cuta bi izinin Allah Ta fara tafiya.
Ta fara tafiya.
Ta fara tafiya.
To kuma muna roƙon Allah Ubangiji wata ala ya ƙara kore ta.
Daɗin daɗa ma ka san an ce An ce ko American da baƙaƙe abin ya fi kama.
Fitar da ita daga ƙasashen duniya. Ya fi kama.
Yanzu baƙaƙen kuma ke wannan zanga-zangan, kuma kaga dai shiru ba magana.
Kuma kaga kuma babu wani abu.
Ba wani abun nan.
To Allah Ubangiji wata ala ya kawar da wannan cuta ga baki ɗayanta.
Amin.
Kuma kaga sauran ƙasashe dai duka abubuwan dai ba laifi.
Ba laifi. Ba laifi.
Amma dai kamar yadda na gani kuma waɗansu ƙasashen suna tasowa.
Suna ɗan fama da su.
Watakila su har yanzu wato ƙwayoyin cutar suna daɗa tafiya shiga ƙasashen nasu. Amma dai alhamdulillahi ga baki ɗaya yadda aka gabatar da wannan alƙaluman ya nuna cewar Wannan cuta ɗin gabaki ɗayanta tana tafiya a sassa daban-daban na duniya.
Kwarai da gaske, ƙwarai. To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya ƙara ba da sauƙi. Malam Abubakar, to sai mu shigo nahiyar Afirka mu ji.
To A nahiyar ta Afirka yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 152,500 a faɗin nahiyar kenan duka. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu mutum 4,344. Sai waɗanda suka warke mutum 64,044. Sai kuma waɗanda ke magagin ciwon yanzu in ka ɗebe mutum waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu.
In ka cire wato kimanin mutum 68,000.
Yawwa, kusan haka ko fiye da haka.
Ko fiye da haka.
Yawwa, to yanzu waɗanda suke ɗauke da cutar yawansu ya kai 84,109. Sai ƙasashen da ke kan gaba su ma kama a nahiyar, har yanzu dai Afirka ta Kudu, wato South Africa, ita ce ke kan gaba da mutum 34,357. Sai Masar, Egypt kenan, da mutum 26,384. Sai Najeriya da mutum 10,578. Sai Algeria da mutum 9,513. Sai Ghana da mutum 8,070. Sai Morocco ita ce ta ƙarshe a wannan jerin da muka ɗauka da mutum 7,833.
Ita ce ta ƙarshe cikin adadin ƙasashen da suka wuce dubu bakwai bakwai kamar yadda muke ɗauka.
alƙalumman da muka
To madalla. To masu kallon mu dai, yanzu lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Kamun nan sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice. Kamar yadda muka yi muku alkawali cewa idan mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Malam Ibrahim, ga mu mun sauko gida Najeriya tare da masu kallon mu.
To madalla, bayan da kuka gamo da
Da ƙasashen duniya da nahiyar Afirka.
Na ga nahiyar ta Afirka ita ma ba laifi.
Ba laifi.
Amma dai Najeriya ce take ta ba da tsoro.
Kwarai da gaske.
Saboda irin yadda take ta yawa.
Da ma matsa sama take.
Kwarai da gaske. Da ma ƙasar Afirka ta Kudu.
Matsayi na uku.
Kwarai.
Yawwa.
Kwarai.
In banda wato Afirka ta Kudu da ta yi kaka gida tun farko, ita ce ta riƙe kambun har yanzu bata saki ba.
Da ƙasar Masar.
Da kuma Masar. To kaga Najeriya ita tana ta yunkuri ta wato tura
ƙasar. Kwarai da yake dai akwai sauran taya ko yanzu, domin ƙasar Masar yanzu tana da sama ga mutum 26,000, ita kuma Najeriya yanzu take da mutum 10,000.
Ai da yake Najeriya babban ƙasa ce, ita komi so take ta mallaki kowa. A ciwon ma
Allah in ka kwatanta adadin 'yan Najeriya da sauran ƙasashen za ka kuma akwai bambanci. Kwarai da gaske.
Amma dai Allah ya hana ta wannan girman a wannan wuri.
Kwarai da gaske. To Allah ya sauka.
Amin amin. To sai bayanin Najeriya din a yau ranar wato Laraba 3 ga watan 6 na shekara ta 2020, an waye gari Najeriya ta samu ƙarin waɗanda suka kamu da wannan cutar da yawansu ya kai 241, wato tsakanin jiya da yau. Kuma ga yadda alƙalumman suke a jihohi: Lagos mutum 141, Oyo mutum 15, Babban birnin tarayya Abuja mutum 13, jihar Edo mutum 11, jihar Delta mutum 10, Kaduna mutum 9, ita ma Rivers mutum 9, Borno mutum 8, Jigawa 4, Gombe 3, Plateau 3, jihar Osun da kuma jihar Bauchi kowannensu yana da ɗaya ɗaya. Sannan
Wato wani abu, Malam Ibrahim, da na lura da shi shine ina ganin yau kusan rana ta uku ce da jihar Kano ta yi batan dabo daga samun sabbin kamu.
Amma na gani A jarida wasu na tambaya me ya faru a jihar Kano.
Lalle sosai.
Kwarai, ana samun
Wanda yake mafi yawancin duk alƙaluman da aka kawa ita ce ta biyu, uku haka. To amma dai yanzu
Na gama wata hira da gidan BBC, gidan rediyon BBC suka yi da mutumin ambasada ɗin nan da aka ce shi ya kai ita wannan cutar a
wannan cuta
Kano.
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 Yana ta faɗa cewa an cuce shi, an ci amanar shi, an zarge shi da cewa shi ya kai cutar a Kano. To shi ba shi ya kai cutar a Kano ba, hasali ma Kano ɗin ya zo ya same ta. To
To ina maganan gwajin da aka ce an yi, an tabbatar da shi a
Kamun ya baro Abuja.
Abin nan kasan ya yi kwana 20 a keɓance. To yanzu ya samu sauƙi. To wannan sauƙi da ya samu shine yan gidan rediyon BBC suka yi hira da shi, yake mai da martani akan abubuwan da ake ta gaya mashi.
Musamman zarge-zargen da aka yi.
Ya ce ba daidai ba ne abin da aka yi mashi a matsayin shi na ɗan adam. Ya ce ko mutumin da ya kawo wannan cutar a Legas, mutumin Italy, ya ce ba a ma yadda an ka nuna fuskar shi ba, amma shi an nuna shi ɓaro-ɓaro, gashi ana yawo da shi ana cewa shi ne ya kawo cutar corona a Kano. Ya ce kyamar iyalinsa ma ake yi.
Kwarai kuwa.
Ya ce ko yara Ya ce ko yara aka aika daga gidan shi, in suka zo ba sa samun abin da suke so su saya saboda kowa kyamarsu yake, a ce ga nan ɗiyan shi ne a rabe.
Lallai an shafo shi da yawa. Kwarai kuwa.
To ya yi ta dai koke game da wannan hali da ya shiga ciki, wanda kuma abin tausayi ne kuma abin dubawa ne.
Magana.
Allah ya kyauta.
Amma dai Allah kaɗai ya san mai gaskiya. Ka san Najeriya, kamar yadda muka ce, kowa kan shi ya sani. Don haka duk abu in ya tsallake ka, to ya faɗa kan
Ya faɗa kan kowa.
Kowa kan kowa, ƙwarai.
Sannan abu in kai baka samu ba, to ba daidai shike ba. To Allah ya tsare mu
Shi wannan ambassador Malam Ibrahim, ba sai dai a ce wannan abin da aka yi an yi, amma yanzu lokaci ne wanda zai gode wa Allah. Ya samu sauƙi.
Kwarai da gaske
Ya samu sauƙi.
Ya tura maganan faɗa da fushi.
cewa ya fita wannan. Kwarai da gaske.
Tunda duniya yanzu kuma ko da shi din ne ko ba shi ba, Allah ya riga wanke shi.
Kwarai da gaske.
To sai ya koma ga Allah ya godiya. Allah ya ƙara kiyaye.
Kwarai.
Amin.
Amin, amin. To madalla. To sai muka ce ga baki ɗaya, wato tun farkon ita wannan cuta har ya zuwa yau, adadin waɗanda suka kamu da ita a Najeriya ya kai 10,819. Wannan su ne adadin da suka kamu da wannan cuta a Najeriya tun farko har yanzu. Sai kuma waɗanda aka sallama bayan sun warke daga kamuwa da wannan cutar, mutum 3,239. Sannan mutum 314 sun rasa rayuwarsu tun farko zuwa Yanzu a sabili da ita wannan cuta ta coronavirus.
yanzu.
To waɗannan su ne ainihin alƙalumman da muke da su a Najeriya, Malam Dahiru.
To Malam Ibrahim, sai kuma watakila muhimman batutuwan da
kuma mahimman batutuwa. To kamin mu fara mahimman batutuwa ɗin dai, babban muhimmin batu a gare mu nan kamfanin Standard Voice shine mu miƙa ta'aziyyar mu a madadin hukuma da ma'aikatan wannan gidan talabijin. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga wato marigayi Honorable Tukur Jeka da Birnin Tudu.
iyalansu,
Muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyalan shi bisa ga wannan rashi da aka yi. Muna kuma miƙa ta'aziyyar mu ga gwamnatin jiha bisa ga wannan rashi da aka yi. Muna kuma miƙa ta'aziyyar mu ga majalisar dokoki ta jiha dangane da wannan rashi da aka yi. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji wata'ala ya sa shi gidan aljanna, Allah ya yafe masa kurakuransa, kuma abin da ya bari Allah ya ɗaukaka su, Allah ya musu mafita.
Amin.
Mu kuma sauran aminansa da abokai da 'yan uwa da sauran 'yan jiha ɗin, Allah ya ba mu haƙurin rashin shi.
Amin, amin.
Kuma idan tamu ta zo, Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To sai wani batun na gaba wanda ya shafi albashi na ma'aikata.
Jihohi guda biyu, saboda ainihin kaifin wannan cutar ta coronavirus ta sa sun ɗauki wani mataki dangane da batun albashi. Jihar Zamfara da jihar Katsina. Yanzu batun nan da ake da ciki shine sun ba da umarnin cewar a dakatar da duk ɗaukan wani ma'aikaci ko kuma
ƙarin girma, maye gurbi.
replacement, Maye gurbi. Duk wani maye gurbin ma'aikaci yanzu an bayar da umarnin kada a sake yin shi a waɗannan jihohin guda biyu, Zamfara da Katsina.
Da ƙarin girma.
Da ƙarin girma.
Kuma an ba da umarnin kada a biya duk wani ƙarin girman da aka yi na promotion. Sannan kuma an ba da umarnin kada a biya duk wani salary advance da aka yi. Wannan an faɗa ma shugabannin ma'aikatu da wato sassa na gwamnatin jihohin cewar kada wanda ya kuskure ya aika ma ma'aikatar kuɗi da cewar ana buƙatar a biya ko wani promotion ko kuma wani salary advance ko kuma promotion ko kuma a ce ana son a maye gurbin wani wanda ya bar aiki. To wannan su ne batutuwan da ke jan hankali a waɗannan jihohi guda biyu, saboda yanda wannan matakin zai kuma taɓa rayuwa da walwala da jin daɗin iyalan ma'aikatan gwamnati, musamman masu amsa albashi.
To wato ina ganin ya kamata a ce ƙungiyoyin ƙwadago sun shigo cikin wannan abu don a tausasa zukatan su ma'aikatan.
Kwarai da gaske.
Ita kuma gwamnati kamata ya yi bayan abin ya lafa an samu canji, kuma ta kawo wannan abin da ake cewa palliative wa ma'aikatan don haƙurin da suka yi, sai a biya musu abin da suka baro baya idan sarari ya samu.
To ai abin da akasarin mutane ma suke faɗa shine yanda aka ɗauki matakin bai yi ma ma'aikatan daɗi ba, saboda ya kamata a ce kamin a ɗauki matakin a yi masu bayani cewar ga halin da ake ciki,
ga kuma matakan da aka ɗauka.
Gwamnati ba ta da wata mafita a halin yanzu, saboda haka za ta ɗan dakatar da waɗannan abubuwan na wucin gadi har sai an samu sauƙi sai a dawo da su, tunda ba ai sun ce an ɗauke ne ga baki ɗaya ba, an dakatar ne na wucin gadi. Saboda haka ya kamata a ce a yi ma mutane bayani, musamman su ma'aikatan su fahimci cewar wannan abun fa dole ne ta sa aka ɗauki wannan matakin. Kuma babu yanda gwamnati za ta yi tunda ba ta da kuɗin nan. Yawwa, kamar yadda muka ce shi bayani kullum yana da
Yana da
Yana
amfani, Kuma yana taimakawa wajen tafiyar da al'amuran jama'a.
sosai.
Muddin ba a yi ma mutane jama'a ma bayani, to akwai yiwuwar a samu rashin jituwa da matsaloli.
Musamman in abin da ya taɓo su ne kamar
Kwarai da gaske.
Yawwa, to ka gani.
Sosai. Don ai ka gani aka ɗauki maganan bayani lokacin da aka ce za a ba da sauƙin shinkafa, kaga shi ma haka aka jeho maganar kawai.
Ka gani.
To amma shi da yake ci gaba ne, ba sai an yi bayani ba. To amma wannan da yake an tsokani mutum ne, shi kuma to akwai buƙatar wannan bayani
To kaga shi ne mutane suke ta
Kwarai da
lallai.
Suna ta
Kuma dai kamar yadda muka ce ya kamata gwamnatocin nan da abin ya shafa, idan abin ya yi sauƙi, to su ma su Yawa.
aka maido da shi. To a kawo wani tsari kuma wanda zai kawo sauƙi.
Za a yi murnan dawowan abin.
Game da wannan. Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
To wannan shine Amin, amin. To sai kuma bayani na uku wanda a jihar Bauchi ne, cewa mataimakin gwamnan Bauchi da kuma shugaban kwamitin daƙilar da ita wannan cuta ta coronavirus duk sun kamu da wannan cuta, an gwada su suna ɗauke da wannan cuta ɗin.
Subhanallah.
To wannan ya sa mutane hankalinsu ya tashi a jihar ta Bauchi, musamman waɗanda suka yi hulɗa da su, tunda shi mataimakin gwamna babban matsayi ne, mutane da yawa sun yi hulɗa da shi.
Dole. Suna zuwa.
Haka zalika shi ma wannan shugaban kwamiti na daƙilar da ita wannan cuta ɗin, mutane da yawa sun yi hulɗa da shi. Don haka akwai buƙatar a yi masu gwaji.
Su ma waɗanda suka yi hulɗa da shi. To a kan wannan ne ita wato shi gwamna ya ba da umarnin cewa duk waɗanda suka yi hulɗa da shi a je a keɓe su, a ɗauki samfarin su, a je a gwado, sannan a gani. Kuma shi mataimakin gwamnan da shi wannan shugaban na kwamitin daƙilar da ita wannan cuta su ma sun riga sun shiga
Wannan
Sun keɓe kansu.
Sun keɓe kansu, kuma ana kula da su, in ji likitoci da sauran jami'an kiwon lafiya. Wannan shine abin da muke da shi a taƙaice a wannan ranar.
Wani abin da ya dan burge ni a wannan batu na Bauchi, ka san da farkon wannan cuta shi ma gwamnan ya kamu, kuma abin yana samun shi ya keɓe kanshi. Wato idan mutane duk da ba abin ba ciwon nan bata san babba ba, bata san ƙarami ba.
bata san ƙarami ba.
Saboda haka ko da komin girman mutum, idan abin ya kama shi, in dai har zai fahimci cewa bai kamata ya yada ta ba, to keɓe kan nan shine abu mafi a'ala.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar waɗanda ake ganin sun yi hudda da waɗannan mutum biyun, idan da za su ko ba sai an nemo su ba, duk wanda ya san yayi wannan abu sai maza maza ya killace kanshi na wannan dan lokacin, har da iyalin shi ma, mai iyali ne, domin kada su fitar su ƙara yada, tunda yanzu ana ganin kamar Bauchi abin ya fara samun sauƙi. Kaga a jerin mu na nan Bauchi mutum guda ne kawai aka nuna ya kamu sabo.
Mutum guda ne ake da shi.
To ya kamata a ce mutane duk a riƙa kiyayewa.
Kwarai da gaske.
Wato ni wannan cutar ma ni sai tana ta daɗa bani mamaki. Domin shin wani gurɓatacciyar ƙura ce wacce take sauka idan mutane suka shaƙe ta su kamu da wannan cuta, sannan kuma su waɗanda suka shaƙe ta suka kamu da cutar, idan suka yi mu'amala da sauran mutane, to mutane suna iya ɗaukar wannan cuta ɗin? Saboda in ka duba yanzu za ka ga cewa kamar ƙurar ta kwanta.
Ta kwanta.
In har ta kwanta ɗin kuma sannan an wanke ta, babu ta.
Ta kwanta.
Yanzu kawai sai dai wadda za ka ɗauka ta mu'amala da mutane, wala Allah ko ka haɗa hannu tare, ko kun zauna kusa da kusa, ko kuma kun shaƙi numfashin juna, watakila ta nan ne za a iya kamuwa da ita. Amma bisa ga zahiri irin yadda take kama mutane farkonta, sai ka ga cewar abun ya sure.
farkonta,
Kuma shine ya sa mani tunanin cewar watakila a wancan lokacin wata gubar ce aka halba ta mai dogon zango da take tafiya a ƙasashen duniya. To tana yi tana sauka ƙasa, tana yi tana sauka ƙasa.
Sauka.
Wanda ya yi rashin sa'a ya shaƙe ta, shine ya kamu da cutar.
Ko ya samu wani, ko ya tafi shi kaɗai, ko ya warke.
ko ya samu wani, tafi shi kaɗai.
Kwarai.
To wannan shine kamar da nake gani abun ya faru.
Ai shi yasa kaga yanzu gwamnati ta ƙara ƙarfi wajen cewa mutane su kiyaye, dan yanzu tana cikin mutane ne, ba wai wani zai shigo da ita Wannan kiyayewan kuma da gwamnati take kira yana da amfani ƙwarai da gaske, domin ta haka ne za mu kare kawunan mu kuma baki ɗaya.
Ba wani ba wani ke shigowa da ita ba. Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Kuma kaga yanzu shi wato sassabcin da gwamnatin tarayya ta yi a kan cewar a buɗe wuraren addini ya sa mutane da yawa sun yi farin ciki a kan hakan.
Kwarai da gaske.
Saboda rayukan mutane sun ɓaci sosai na hana su tafiya masallatai wurin sallah ko kuma tafiya coci-coci wajen harkar ibada. To amma jiya bayanan da suka nuna a Najeriya ɗin gabaki ɗaya, mutane suna farin ciki da annashuwa irin yanda suka bazu suka fancama wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum da suka hada da harkokin ibada, waɗansu ma da harkokin kasuwanci.
na ibada Kwarai da gaske.
Abin ya kawo wani armashi a cikin al'umma.
Kwarai da gaske.
Allah ya samu dace.
Amin sum amin. To madalla Malam Ibrahim da kuma Malam Abubakar tare da masu sauraron mu, saboda karamcin lokaci ina ganin da yake kuma dai ga dukkan alama iyakacin bayanan da muke tattare da su ke da a cikin wannan shirin, kamar yadda muka yi muku bayani cewa abubuwan dai suna yin ƙasa ne, kuma saboda haka nan wannan shirin saɓanin yadda aka saba kawo muku shi kowace safiya, yanzu mun mai da akalar shirin a ranakun Litinin da kuma Alhamis na kowane mako idan Allah ya kai mu. Haka za mu ci gaba da yi har Allah ya nuna muna ranar da za mu naɗa tabarmar shirin gabaki ɗaya mu mai da shi wani abu na daban. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tasha ta gidan talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla Malam Ɗahiru, na gode ƙwarai. Masu kallon mu muna godiya ƙwarai.
Masu kallon mu kuma muna godiya ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Ranka daɗe, da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla.
Kuma a gaida gida.
Masu kallon mu sana, ai ba za ka sake jin wannan magana ba.
To wato har yanzu dai bai bari ba.
Na sani bai bari ba.
Na bari.
Sai na je na kai ƙara.
A na bari da kai daɗe, na bari da kai daɗe. Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan nake cewa na barku lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.